Masu kallo, yanzu haka ga Ayi Kullum kuna kallon sa yana ta hange-hange, wai kamar yadda ya faɗa ya ce yunwa yake ji, amma na ga ya je ya zuba. Eh, ba da shiru. Ayi Kullum, barkanka da shigowa.
Barka ka dai.
Gashi ka shigo Maraba. Yau wani rana?
Awo, yau Alhamis.
Muna Alhamis, wato 4 ga watan 6 na wannan shekara da muke ciki, shekara da 2026. Ka shigo Maraba yaƙin hannu, ka shigo ajan uban faɗa Ramadan Garba Ramadan. Me ya saƙonka ga 'yan Maraba?
Hehe, ‘yan Maraba, ku kwantar da hankalinku. Za a biya ku, za a baza haja, a baza muku capacity, amma kafin nan ku yi squatting da wannan.
Kai uban kai Ayi Kullum, an ce fa akwai mala'ikan ka a garin nan.
Waye shi?
Garkuwan Kurma. Ya kake dariya? Shi sa ka kalli gefe ne a no wonder. Shi sa ka kalli yamma.
Waye?
Eh, Garkuwan Kurman.
Ni ga kurma ne shine mala'ika ta?
Haka aka ce. Ni ba ni na faɗa ba ai. Kisa sha nawa ya maka?
Kamar ya kisa sha nawa ya mun?
A'a, to ai kai zaka faɗa.
Ni ke bin shi kisa fa.
Nawa kai masa?
Kisa ɗaya na mai, bai rama ba.
Bai rama ba yanzu?
Eh.
To an ce kuma kisa 13 ya maka.
A yaushe, a ina ya min kisa goma sha uku?
A'a, ni ba ni na faɗa ba.
A ina?
Yan kallo suke faɗa.
Ni Garkuwar Kurma bai taɓa buge ni ba.
Bai taɓa buge ka ba?
Ni bai taɓa buge ni ba.
To gashi ya shigo kuma ya yi sha alwashin cewa da mun kai yake so ku haɗu da shi, ko ku yi damban kuɗi ko ku yi damban kasuwa. Dan ya ce yana neman ka ruwa a jallo kamar yadda yake neman abincin da zai ci. Haka yake neman.
Kamar yadda ni ma nake neman shi ba.
Eh. Za a fafata?
Ai kura ce ta haɗu da kura, kowa mayin wace kowa ya fito da yunwa ne ko? Wanda ya fi jin yunwa shi zai
Ayi Kullum, wanda mutane suna ta cewa wai Ayi Kullum ba zai zo Maraba ba, Ayi Kullum ba zai zo Maraba ba. Gashi ka shigo Maraba, me fatan ka ga 'yan Maraba?
Yan Maraba su kwantar da hankalinsu, insha Allah za a sa su farin ciki.
Ka zo yaƙin hannu?
An zo yaƙin hannu. Ku kwantar da hankalinku, in Allah ya da Lahadi za a ba ku Garkuwar Kurma.
Za a ba ku shi?
Kan ma No, kan ma ku samu wani abun nan, kawai Allah ya ba da sa'a kawai.
Kar ka cika mun baki fa. Me fatan ka ga Ramadan uban faɗa da kuka zo ajan sannan, wanda Ramadan yanzu yana cikin 'yan damban da ya kamata ku 'yan damban Jamus ku agaza masa, ku tallafa masa, kamar yanzu kun nuna kara tun da ku kun shigo Maraba, me fatan ka ga uban faɗa?
Fata na gaban faɗa. Allah sa a yi taro lafiya, a watsi lafiya. Allah ya kawo dukiya, dukiya, dukiya hani'am. Yawwa. Kuma muna gayyatar su ɗaurin auren Ramadan.
Yaushe ne?
Saura kwana 9 yau.
Yau saura kwana 9.
Insha Allah.
To kaga wannan ajin nasa ya zo, duka ya zo daidai, faɗuwa ta zo daidai da zama da zama kenan.
Yawwa, muna Muna gayyatar 'yan kallo ajin Ramadan a garin jihar Kano. Yawwa.
Eh, saƙon Alhaji Zurmi ya ce in gaya maka.
To.
Ya ce a wannan satin idan baka bashi babban nama ba, sai ya goge sunanka a list ɗinsa. Me zaka ce masa? Ina jin ka.
Insha Allah za a bashi.
Zaka bashi?
In Allah ya yarda. Ai ka san ba ni ke yi ba, Allah ke yi.
Wa kake Wa kake tunanin bashi?
Ko Garko
Akwai irin su Dogon Dogo ma fa.
Dogon Dogo.
Eh.
To ni ina ruwana Dogon Dogo.
A kisa sha ba shi ma an ce biyar ma ba.
A'a, 50 ya mun.
Eh.
Kira kisa 50 ya mun kawai. 'Yan kallo, ku yi squatting da wannan.
Eh.
Yawwa.
Eh, to me fatan ka na ƙarshe?
'Yan Maraba, ku taya mu da addu'a. Wannan dai sana'ar tamu ba mu ke yi ba, Allah ke yi. Duk wanda aka buge cikin mu, kaddara ce ta riga ta zo, wata ran za a rama. Kawai ku taya mu da addu'a. Addu'a ce ta ku kawai, ba mu ke yi ba, Allah ke yi. Kawai addu'a muke so, addu'a ku kawai muke so.
To ai kullum ai kullum muna godiya.
Saboda haka mun bar ku lafiya 'yan kallo.
Su kallo, yanzu haka dai ga 'yan dambanan sun fara sauka domin ajan uban fada, ga aljanin Bahagon Nasarawa. Aljanin Bahagon Nasarawa.
Muna ɗaukan mutum kuma gaje.
Ga aljanin Bahagon Nasarawa ya riga ya shigo. Eh, gashi nan dai. Kamar yadda kuke gani, 'yan dambe daban-daban su ayi kullum. Za mu kawo muku su ɗaya bayan ɗaya da mun tattauna da su.
Aljanin Bahagon Nasarawa, me za ka gaya masoya?
Aljanin Bahagon Nasarawa, gashi ka shigo Maraba, ka shigo ajan uban fada. A yanzu yanzu ka sauka Maraba, wani ƙarin haske za ka yi wa masu kallo?
To yayi, ina assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh masoyan mu na faɗin duniya. Ni ne aljanin Bahagon Nasarawa wanda kuka sani mai buga mu Arewa dambe. Masoyan mu, ina son dan Allah a nuna muna haɗin kai yadda muka zo ajin wannan ajin Ramadan Garba Ramadan. In Allah ya yarda za a yi tuwa, za a nishaɗantar da ku, amma muna son ku taya mu da addu'a.
Kamar yadda ka sani, akwai irin su Ayi Kullum, su Mai Ƙarfin Ɗan Ali da sauransu. Ga kuntar da gurmaɗa wannan gida irin su, zan ce, me sunansa wannan, Shagon ɗan Asibi, irin su Usama, irin su an ce wannan shi ma yana nan hanya. Bahagon ake ce masa wanda yake dambe da yar magen nan. A'a, wannan gurmaɗa ne. Akwai duk gurmaɗoɗi. Ya kake kallon zubin ka wannan Maraban Nyanya ɗinan da kuma yadda za ka yi karo da su?
A su yi ta zuwa muna su zo, mu arewa ne fa, arewa ba ta ƙasa. Mu wallahi ba ma tsoron dambe, duk wanda ya zo za a bi da shi. Wallahi.
Wanne fata za ka yi wa uban faɗa?
To uban faɗa, Ubangiji Allah ya bashi abun da ya zo nema, Ubangiji Allah ya bashi bayan sallah, ko da yake nan da sati ɗaya auren shi. Ina son dan Allah 'yan kallo ku bashi haɗin kai dan Allah iya wuya a ɗan mai kara ko ba haka ba, mu ma a yi muna kara yadda muka zo.
To mun gode. Dan Ali, barkanka da zuwa, barkanka da zuwa ajan uban faɗa.
Ina wani barka.
A sai ka buɗe baki fa, a dan nake magana fa.
Barka ne, barka ne, Barka ne.
Ga ka ka zo ajan Ramadan uban faɗa Maraban Nyanya yanzu haka yau muna a Alhamis, wato 4 ga watan 6 na wannan shekara da muke ciki. Wanne shiri ka zo wa 'yan daban da ka samu a wannan gari na Maraban Nyanya gidan ɓanɓarewa?
Ya to, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai na ku dai mai ƙarfi da Ali. To shirin da muka zo da shi daban-daban, ba akwai abokan dambe ba. To za ka ga shiri daban-daban. Ai ba wanda ba ma dambe da sanan gida. Don Allah ya
Mai ƙarfin Ali, da ce aka wani yaro ne ya kora ka, da Usama ne ya kora ka gaban garin nan.
Usama?
Eh.
Ka tambaye shi ka ji, ni bai ma san
A ni ba zan tambaye shi, kai dai aka ce mu.
Ba ma san ban dambe ma.
Eh.
Ni ya buge shi na hana ni kisa. Eh, Na buge shi an hana ni kisa.
Ya buge ka ko ka buge shi? To shi yasa ka gudu?
A sai sa na gudu, gashi na dawo, ba guduwa da yi ba. Ba guduwa da yi ba. A ba ko an jima a hada shi ma ya sani.
To akwai garkuwan kurma a gidan nan.
Eh.
Akwai shagon da Asibi.
Duk Dukkan su muna gaitar su, sai yan mage ne su waye duk muna gaita an wani dan da yan mage ko tsaya shi ma bai sani.
Akwai sauransu da sauransu da sauransu 'yan dambe. Eh.
Duk muna gaitan su a ajin Ramadan su zo mu yi wasa ba faɗa ko ba.
A yar mage na nan ai.
A mu ma eh to muna nan, mu ma mun zo to.
Za a kwamsa?
Za a gwamzan Allah ya
Kan gaban kai faɗi ba dan haka mun ka tun yanzu yana harba.
A ba mai gida. Wallahi. Ba mai gida.
To muna godiya mai ƙarfin da Ali. Yanzu ga ni tare da, kamar yadda kuke kallon waɗanda suka zo ajan uban faɗa Ramadan, ga autan auta, ga ɗan tsito. Duka 'yan wasa ne na ɓangaren wato Jamus. Autan auta, barkanka da zuwa.
Yau barka da yi mai gida Ali a wannan Muhammad.
Ɗan tsito, barka da zuwa.
Barka ka dai Ali, mai gida Ali.
To ɗan tsito, ko in ce autan auta, ga ka shigo Maraba ajan uban faɗa. Yau muna Alhamis 6, ko in ce 4 ga watan 6 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2026.
To 'yan kallo muna gayyata 'Yan kallo na Maraba gaba ɗaya, kudu da arewa da goma, muna gayyata 'yan uwa da abokan arziki, kowa ya zo tun yau Alhamis ɗin nan fa yau za a fara babu goron ajo fa in Allah ya yarda.
Me zaka ce wa 'yan Maraba? Amma an ce akwai mala'ikan ka, ko dai kafin in zo kan mala'ikan ka, a'a bara zan zo. Dan tsito, barka. Me zaka ce 'yan Maraba?
Barka ka dai mai gida Ali. To muna godiya, muna gayyata 'yan kallo na faɗin duniya gaba ɗaya ajan mai. Allah
Usman yana nan ya ci damun ka yake jira.
Allah ya haɗa mu.
Eh.
Allah ya haɗa mu da shi.
Me zaka ce Usama? Me zaka ce? Ya ce in ga ka damun ka yake jira. Yana Allah Allah Ya ce wai ya bi ka Lagos ka gudu.
To mu ma ai ga mun zo. A to ga mun zo.
Ka zo ya bi ka Kano ka gudu.
Ai mu duk wanda ke neman mu zai gan mu Ai mu da ma duk wanda ke neman mu zai gan mu.
Yanzu ka yi sa'a. Isa ya ce ka a ɗauke shi a bidiyo sai ka shigo. Kai kuma autan auta.
Eh.
Akwai bahagon wannan bahagon jan wuya.
Eh.
Yana nan yana jiran ka.
A ni ma ina nan ina jiran shi ya kora na garin nan.
Damun ya ce shi ya kora ka ka bar garin nan.
A ni ba ce kora.
Haka na ji. Haka ƴan kallo suka dinga cewa shi ya kora ka.
To ai ba ni kaɗai na tafi ba, tafiya ce ta kama za mu tafi muka je Sokoto ni a wani ba ɗan damben da ya taɓa kora ta na Ya kora ni, ni akwai ɗan damben da ya kora ni, ai ba ni ba ya kora ni ba, tafiya ce ta kama kawai muka je Sokoto.
Ba bahagon jan wuya ne ya kora ka ba? Yanzu bari in fara ranar Ladin nan, ranar da za a ajan uban faɗa. Wanne saƙo kuwa, wanne babban nama kake sha'awar ci? Tun daga 'yan dambanan azube irin su shagon da asibi, irin su garkuwan kurma, irin su Usama din, irin da sauransu, akwai gurmarodi da yawa.
Eh mana to. Eh mana take nan, to wanda yake nan shi za a magana shi ko to ko shagon nashi mun ko shi ba wanda duk wanda ta haɗa shi ne.
Garkuwan kurma fa? Ka tsorata ne?
To ai shi garkuwan kurma bayan ko yana To shi kenan ko da shi ta haɗa to ko da shi ta haɗa ɗin, to ko da shi ta haɗa ɗin ne shi ina yi wanda dai na zo na gani to.
A yana nan zai shigo. Yana hanya shi ma, kamar yadda kuke hanya. Dan tsitowa kake so ka ci?
A mai gida duk ga su nan, ga nan ka lissafo su ai ko da wata Muna damba da su ko ba haka ba.
Kowa kuna damba da shi? Me fatan ku ga jamawa wanda suke Maraba?
Eh mana muna fatan ga jama'a Allah ya ɗora mu kan gurma da Ladi ko ba haka ba.
Banda kuda an ce kun yi maja ko?
Kuda ina damban da za a buga.
Ba ku ba kowa a kudu?
To ina suke?
Kai ka da ba kowa a kudu?
A ba kai gudu to ba kowa dai, ba za a ce ba kowa ba, amma akwai ɗaya ɗaya.
Yar mage na nan fa.
A to mu
Yar mage kuma ɗan tsita kera ka yake yi.
A 'yan mage ai ba ma dambe.
Ba kwa dambe da shi?
Ba ma
Za ku ɗaya da shi kenan. To me fatan ku gaba ɗaya ga 'yan Maraba?
To muna gayyata 'yan kallo da abokan arziki, kowa ya zo a yi ajo lafiya a tashi lafiya in Allah ya yarda. Za mu ba ku goron tsaraba 'yan arewa, ku taho da farin cikin ku, dama za ku koma da shi in Allah da farin ciki sosai.
Dan tsita, me fatan ka ga 'yan Maraba?
A an Allah yadda suka zo kowa zai yi farin ciki kuma kowa zai koma gida an Allah yadda cikin farin ciki da yadda Allah.
To muna godiya autan auta da ɗan tsito.
Barkanka Aliyu Muhammad.
Kaga ka shigo Maraba.
Wallahi.
Me ya shigo da kai? An ce ajan uban faɗa ne ya shigo da kai, wasu kuma sun ce ka zo gabar damba ne. Wanne ne a ciki?
Mun zo ajan uban faɗa.
To.
Ramadan Garba Ramadan.
Da kai da wa da lissafin wanda kuka zo tare da su.
Ai kullum Ai kullum aljanin bahagon Nasarawa, autan autan ɗan Bunza, mai ƙarfin ɗan Aliyu, ɗan daban autan ɗan Bunza, sai ɗan tsita shagon ɗan Aliyu, mu bakwai.
Kalli kyamara. Kun zo kun samu gurmaɗa wannan gari. Akwai irin su garkuwar kurma, irin su ɗan wannan su yar mage ɓangaren kudu kenan, irin su Usama ɓangaren gurmaɗa, irin su garkuwar kurma ɓangaren gurmaɗa su ma, da shagon ɗan asibi ɓangaren gurmaɗa. Akai an ce damun kai shagon ɗan asibi ma tuntuni an ce ya zama ka zama matarsa.
A kisa ɗaya ya taɓa mun.
A taɓa kisa ɗaya.
Eh, ya taɓa mun kisa.
Ka da ita.
Na yadda mana ha ba ni ba na yi wa dambe wannan fariya, komai daga Allah ne. In mutum ya buge ni ban cewa wai dole zan buge shi.
To yanzu waɗannan mazajen da ka zo da su, kana ga akwai alamar fafata yaƙi?
Kai, to ai wannan ko Sambisa za mu je faɗa da sojoji na je da su.
Allah.
Allah.
Ka yarda da su?
Kaɓijan. Wallahi na yarda da su fiye da yanda ba ka.
Da wai mutane suna ta cewa wai ai kullum bare zo, ai kullum bare zo. To ga ai kullum ya shigo.
Ga ai kullum ya zo.
Saurawa.
Saurawa kowaye ma ni so nake, Sangwam nake so ya dawo.
Jino Ramadan fa. Ka san babban yaron Ramadan ne.
Shi ma yana nan garin. Yana nan garin.
Yana nan garin.
Kuma gashi Ramadan gobe za su taso da asuba da shi da kaddara da bagon shi. Za su zo nan.
Akwai yaƙi dai.
Akwai yaƙi kowa ya.
Me ya fatan ka ga 'yan Maraban Nyanya?
To fata na da 'yan Maraba, Allah ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya. Kuma a taimaka wa wannan mai biki saboda aure zai yi. Ko ba haka ba.
Sati 2 ya rage auren.
Sati 2 ya rage auren shi, a tallafa mai saboda ka san shi aure ko kana da hali dole yayi wannan ya taimaka ma wannan ya taimaka ma, ko ba haka ba.
Haka ne.
Shine kawai fata na da 'yan kallo, kuma ai wasa lafiya a gama lafiya.
Muna godiya ɗan Najib.